Mu koyi karatun Alƙur'ani domin ingantuwar sallolinmu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Za ku saurari wannan shiri wanda a cikinsa ake koyar da karatun Alƙur'ani mai girma, wanda shehin malami Fadilatu Sheikh Muhammad Nasir Yahaya zai gabatar. Cibiyar Riyadu Sunna Multimedia ita ce take shiryawa tare da ɗawainiyar kawo muku wannan shiri wanda yake zuwa muku a tashar YouTube mai suna Sheikh Muhammad Nasir Yahaya. Da fatan za a yi sauraro tare da nutsuwa.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai kome da ya sake haɗa mu a wannan fili namu mai tarin albarka, filin mu koyi karatun Alƙur'ani domin kyautatuwar sallolinmu. Idan ba ku manta ba, wannan shiri namu ya somo tun daga bayanin matsayin karatun Alƙur'ani, darajarsa, falalarsa, da kuma yadda yanayin haruffan Alƙur'ani, ko kuma kace haruffan Larabci, wasu da dama suka saɓa da sauran haruffa na yarurruka, wanda mun yi bayanin haruffa 12 wanda mu a yarenmu na Hausa babu su, kuma akwai su a cikin harshen Larabci. Wasunsu ba mu da su baki ɗaya, wasunsu muna da su rabi da rabi. Mun zo mun yi bayanin isti'aza da bismillah, wanda muka ce isti'aza shine a'udhiya da Hausa, a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, da kuma basmala shine Bismillahir rahmanir rahim, wanda muka yi bayani akwai halaye guda huɗu wanda ake kira waslul jami'i ko waslul kulli, shine a haɗa isti'aza da bismillah da surar da za a shiga ba tare da an tsaya ba, ko kuma qat'ul kulli ko qat'ul jami'i, shine ayi isti'aza a tsaya, ayi bismillah a tsaya, sannan a shiga surar da za a shiga, ko kuma wasul awwal bithani, shine a haɗa isti'aza da bismillah a tsaya, sannan a shiga surar da za a shiga, ko waslu Thani bi thalith, shine a haɗa ita bismillah da surar da za a shiga, shine a yi isti'aza a tsaya, sannan a yi bismillah ba a tsaya ba, a shiga surar da za a shiga. To kusan a wannan wuri muka taƙaita, muka ce kuma insha Allah za mu soma da surar Fatiha, wanda na ɗan yi bayanai dangane da kurakuran da suke faruwa a cikin surar Fatiha kafin kuma mu shigo karanta ta dalla-dalla. Kuma na yi bayani cewa babban dalilin da ya sa ita sura Fatiha muke so mu ga cewa mun rakkaza a kanta, ma'ana mu mai da hankalinmu ƙwarai, saboda muhimmancinta a cikin sallah. Ita ce jigo, ita ce wacce manzo alaihi salatu wassalam ya ce idan babu ita babu sallah. To alhamdulillahi, sura Fatiha tana da ayoyi guda bakwai, kamar yadda muka ce. Aya ta farko, alhamdulillahi rabbil alamin. Aya ta biyu, arrahmanir rahim. Aya ta uku, maliki yawmiddin. Aya ta huɗu shine wato ainihin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ta biyar, ihdinas siratal mustaqim. Ta shida, siratal ladhina an'amta alaihim. Ta bakwai, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To kamar yadda na faɗa cewa ayan nan ta farko, yadda ake so mutum ya karanta ta ko a cikin sallah ko a wajen sallah, shine zama alhamdulillahi rabbil alamin, Mun yi bayani cewa ha'un ɗin nan, in dai kana so Fatiha ka ta yi daidai, to zama ka furta shi a matsayin ha. A Hausa ba mu da harafi na ha'un, ha muke da shi. Duk lokacin da baka ce ha ba, to ba ma sai ka yunƙura da ƙarfi ka ce ha sannan za a ce ka faɗi ha babba ba. In dai baka ce ha ba, ka ce ha, to wannan sunanta ha babba. Saboda haka kenan, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu. Mun faɗi cewa akwai wanda za ka ji wannan lami suna motsa ɗaurinsa su ce ali, ba a cewa ali, sai dai alhamdu. Wato harshe yana ɗagawa sama sai ya taɓa wani ɓangare na gandar sama, ma'anar rufin baki na sama, a yin faɗin lamun al, al, alhamdu. To in ka yi sama da shi ka dawo da shi, sai zama wannan ɗauri ya motsa, wanda ake kira ƙalƙala. Shi kuma lamun ba shi daga cikin haruffan ƙalƙala. Kenan sai zama alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mun yi bayani cewa ainun baya daga cikin haruffan da ake kaurarawa. Wasu zaka sun ce rabbil alamin, ba cewa o, sai dai a, rabbil alamin, kuma ya zama lalle ainun aka faɗa. Mun yi bayani a wace haɗuwa in mutum ya ce rabbil alamin, al'alam shine zafi ko raɗaɗi. In ka ce al'alamin, kamar ka ce masu jin zafi ko masu jin raɗaɗi, maimakon abin da ake so a ce rabbil alamin. Saboda haka kenan sai zama alhamdulillahi rabbil alamin. Harafi na ra'un yana buƙatan a kaurara, musamman wannan riwaya ta mu ta Hafsu wadda za mu ba da ƙarfi a kanta. Duk inda muka samu ra'un mai fataha ko mai damma, ko fataha ta ɗaure ta ko damma ta ɗaure ta, to za a kaurara wannan ra'un, za a ce ra, rabbil alamin. Aya ta biyu, ar-rahmanir rahim. Ar-rahmani, ar-rah, ar-rah. Za mu ga ita ma wannan ra'un ɗin mun kaurara ta, mun ɗauri ha'un. Akwai wanda zaka sa ta arraha, ba a ce arraha. In ka ce arraha, to kaman ka yi wa ha'un fataha, alhali kuma in ka duba za ka ɗaure ne. Arrah, arrahmanir rahim. Kuma wannan kasara, akwai wanda za ka ga cewa suna yin kuskure, sai kai sun ce arrahmanur rahim. In ka ce arrahmanur ra, wannan nunun kayi mata damma, alhali kasara ce. Kenan arrahmanir rahim, arrahmanir rahim, arrahmanir ra. Kenan ra'un ɗin nan duk guda biyu suna buƙatan ka kaurara su. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu. Da yawa zaka ji mutane suna kuskure a wajen rashin yi ma wannan ya'un ɗin shadda. Rashin yi ma wannan ya'un ɗin shadda matsala ce babba, domin ma'anar wannan ayar, iyyaka na'budu, kana cewa Allah kai kaɗai muke bautata mawa. Wato a larabci da za ka ce na'budu iyyaka, inda gama garin larabci ne, sai mu ce ma'anar ta yi. To amma da aka ce iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautata mawa, ma'ana ba zan bauta ma wani ba. To amma za ka ji abun rashin jin daɗi, wasu limamai ne ma, wallahi ko a satin nan na ga wani link na wani limamin juma'a ne, abin tausayi, babban masallaci na zo a faɗa, kuma sallar idi ce, amma wallahi ce ke iyaka na abudu. Iyaka ma'anan hasken rana. Ka samu littafin Mashhur Hassan Salman, sunan littafin Alƙaulul Mubin fi Akhta'il Musallin, ma'ana fayyataccen zance, magana ƙarara a cikin bayanin kurakuran masu yin sallah. To daga cikin kurakuran da ya kawo akwai rashin yi ma wannan ya'un shadda. In ka ce iyaka na abudu, ka ce hasken rana muke bautata mawa, kai kuma ka ba abin da kake so ka faɗa kenan ba. Saboda haka dole ya zama wannan ya'un ɗin an yi mata shadda. Iyaka na'budu, iyaka, iyaka, ba iyaka ba. Iyaka daban, iyaka daban. Iyaka ita ake so, ba iyaka ba. Iyaka na'budu. Wannan ainun Za mu ga cewa ɗaurarriya ce, ba fataha aka yi mata ba. In mutum ya ce iyaka na abudu, na'a, kaga na'a fataha ce maimakon na, na haka ake so a je. Iyaka na'budu, iyaka na'budu, iyaka na'budu. To akwai wanda za ka ga suna yi wa ba'un kasara, wannan kuma kuskure ne. Masu cewa na abidu, to wannan gaskiya ba daidai ba ne ba. Na budu, ba'un ɗin nan dole ya zamo damma za ka furta, kuma ita ce a rubuce. Saboda haka iyaka na'budu, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, wa iyaka nasta'in. Shi ma kaman wanda ya gabata, kada a ce wa iyaka, wa iyaka, wa iyaka, wa iyaka, ba wa iyaka ba. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, wa iyaka nasta'in. Akwai masu cewa nasta'in, ba ta nasta, ba a wannan jan, babu wannan jan. Wa iyaka nasta'in. To yan uwa, saboda yanayin lokaci zan takaita a nan insha Allah ta'ala, sai haɗuwa ta gaba. Abinda muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abinda muka kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana kuskuren, ya ganar da mu daidai din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أسعد به قلوبنا واغفر به ذنوبنا واشرح به صدورنا يا ربنا، أذهب به أحزاننا، فرج به همومنا، واجعله شاهدا لنا يا ربنا. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان. هو القرآن.